Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ra'ayoyin jama'a game da karin farashin man fetur.
Ba za mu yi bore ba. Yanzu da 'yan Najeriya za su gane daga yau ɗin nan da aka ce an ƙara man fetur ɗin.
Wato idan shugabanni ba su tsaya sun yi abin da ya dace ba, wallahi lokacin da aka ce za a fito a yi zanga-zanga da za su yi 1st October.
Wani sabon bala'in ya ƙara kunno kai. Wai litan man fetur a wasu guraren 1300.
Haɗaɗɗen ƙungiyar kwadago ta Najeriya NLC ta zargi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da karya yarjejeniya da suka kulla kafin sanar da karin farashin man fetur a ranar Talata. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Haɗaɗɗen ƙungiyar kwadago ta Najeriya NLC ta zargi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da karya yarjejeniya da suka kulla kafin sanar da karin farashin man fetur a ranar Talata. Wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a yammacin ranar Talata ta ce ɗaya daga cikin dalilin da suka sa suka amince da ₦70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi a watan Yuli shine ba za a kara kuɗin man fetur ba. Muna sane da zaɓin da shugaban ƙasa ya bamu, ko dai a bamu ₦250,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, amma za a kara farashin man fetur zuwa ₦1,500 ko ₦2,000, ko kuma 70,000, a bar farashin yadda take, kamar yadda NLC ta bayyana. Mun zaɓi na biyun saboda ba za mu iya jure ana azabtar da 'yan Najeriya ba, amma yanzu gashi sabon albashin ba a fara biya ba an sake zuwa mana da abin da ba za mu iya fahimta ba. Kungiyar ta bayyana karin a matsayin abin takaici kuma abin ban haushi. Idan ba a manta ba, a safiyar jiya ne kamfanin mai na NNPCL na gwamnatin Najeriya ya sanar da sauya farashin man fetur daga 617 zuwa 897 kan kowace lita, abin da ya sa 'yan Najeriya da dama sun nuna ɓacin ransu. Yayin karin farashin man fetur, ga ra'ayoyin wasu matasan 'yan Najeriya.
Ba za mu yi bore ba. Yanzu da 'yan Najeriya za su gane daga yau ɗin nan da aka ce an ƙara man fetur ɗin nan, gobe a kulle kasuwanni. In ma ba za a fita zanga-zanga ba, ana ganin cewa za a samu matsala, a kulle kasuwanni duk ko ina da ake zuwa, kowace jiha, dakatar da zirga-zirga ababen hawa, duk wani abu da kasan ana yi a ƙasar a ɗaya cak. Ba a yadda ba sai gwamnati ta sako da man fetur ɗin nan. Amma yanzu muna ji muna gani an ƙara man fetur ɗin nan ya kai so nawa? Kullun ƙarawa ake, muna kwance a gida, kuma sai mun yi magana a zo a ce wai shugaban ƙasa ya dawo da tallafin man fetur. To wani tallafin fetur zai dawo da shi? Baka nuna cewar kana cikin matsala ba, baka nuna kana so a dama da shi ba. Kullun suna kallon mutane yan tsirari ne suke iya fitowa su yi magana, ba a kallon su a matsayin murya ƙasa gaba ɗaya. Abin takaici wallahi, wani abin aka yi a Najeriya, na rantsi da girman Allah sai ka ji kamar ka fashe da kuka. Yanzu haka zuciya ta tafasa take, ji nake yi kamar wacce irin al'umma muke cikinta. Ya za a yi mutane dukiyarmu kun an duk.
Wato idan shugabanni ba su tsaya sun yi abin da ya dace ba, wallahi lokacin da aka ce za a fito a yi zanga-zanga da za su yi 1st October, babu wani malami ko wani basarake ko wani dan gwarba da zai ba mutane haƙuri. Wannan Mele Kyari din ka sa mutane a cikin bala'i. Shekarar kashi da kana cikin gwamnatin Buhari, gashi nan kana nema kai shekara 2 a cikin gwamnatin mai girma Bola Ahmed Tinubu, shekara 8. A shekara 8 ba za ka faɗi abu guda ɗaya wanda ya zo ya kawo al'ummar Najeriya ci gaba a kamfanin NNPC ba. Tambayar ka aka yi, aka ce yaushe ne refinery ɗin nan za su fara aiki, ko Port Harcourt ko Warri ko Kaduna? Da bakin ka kace ba ƙarya kuke ba, August ɗin nan, 1st August kace za ta fara aiki. Yau ana magana 3 September, babu wacce ta fara aiki. Wai 'yan Najeriya yau su waye garin da cewa za su dinga siyan mai 870 da wani abu? Wallahi kama ka san ƙarya kake, ba zai yi ba. Wannan is not possible. Kuma wallahi ba za mu bar wannan abin ba. Duk wani bala'i da kuka taro mu muke karewa. Ku faɗi ka za mu kare, ku faɗi mu za mu kare. Babu wanda yake ɗaukar ₦5 yake ɗauka yake ba mu. Yi muke saboda matsalar Najeriya. To mun ga abin is getting out of hands. Ba za ka iya affording ka ga ɗan Najeriya a wannan tsadar ka ce wai ɗan Najeriya sai maka mai 800 wani abu ba. Idan har kamfanin NNPC na ƙasa za su da shi 870 wani abu, kamfanin sa Yarunu, sa Aliko da yan cuwa-cuwa sai da shi, ina ake samun kuɗin har kake expect? A'a, kowa ya aje mota shi kawai, mutane su dinga yawa ba kawai kun tsiyata mutane ta ina? How? Ka duba da irin abin da ya faru a wannan protest din. Muka dinga ba mutane hakurin, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Mun san cewa mutane, they are not happy with the situation on ground. Mun san cewa mutane suna siyan mai da tsada, amma believing cewa za ku yi ƙoƙari ku gyara refinery na gida saboda a daina haƙan man ana fitar da shi, ana biyan transport, kuɗin kai shi da kuɗin dawo da shi da kuɗin refinery ɗin shi a ƙasar waje. Meanwhile cewa idan a gida za a zo a yi refinery ɗin shi a gyara, mun tabbatar da cewa zai sauko. Ka faɗi magana ka ce 1st August zai fara aiki. Today 3 ga watan September, bai fara aiki ba. Kuma 'yan Najeriya a zo a ce su sai mai 700 da wani abin a kamfanin NNPC. Kaga cewa 'yan kasuwa sai sai da shi abin da suka ga dama. To wallahi ba ku isa ba, wallahi.
Ba zai yi ba wallahi. Da haka muna kira ga dukkanin 'yan Najeriya, kudu da arewa, gabas da yamma, wallahi ku fara tun da kan House of Rep, House Senator, gwamnoninku, wallahi ku faɗa musu ba za ku yarda da wannan abin da ake ba. A kawai so kuke sai kun kori mutane, kowa ya fara trekking. Man nan shi kaɗai ne means of transportation da mutane za su iya zuwa su je su activities ɗinsu. Ka tsada kuɗin mai, kamfanuwa sun dakata, masana'antu da yawa sun dakata, mutane sun koma gida ba su da aikin yi, sakamakon masu kamfanin ba za su ci gaba da continue running ɗin kamfanin ba. Babu turnover, babu wutar lantarki, manyan tsada, kashe mutane kuke so ku zo ku yi. Duk da mu muna faɗin wannan magana, wallahi ba mu da problem daga ciki. Wallahi gidana solar ce da ni 24 hours, tsantsan shekara 10, wallahi ba na ba za su lalace ba. Amma akwai mutanen da wannan man da shi suke ba'amala da shi. Mace da take markaɗe ta daina, kamfanonuwa sun tsaya, masana'antu sun tsaya. To ina kuke so mutane su saka su? A'a, so kuke ku kashe mutane? Wanda yake kwana da wuta ba zai iya kwana ba, babu wuta kuma mai ya tsada. A so kuke sauro kashe su da su da iyalansu? Wannan Mele Kyari din, wallahi idan mai girma Bola Ahmed Tinubu ka canja shi ba, wallahi daga nan zuwa 2027, wallahi babu wanda zai fito a tallata APC. Since the beginning of this administrative wahala, wahala, wahala. Idan har kana hakurkatar da mutane, to yaushe ne saukin zai zo? Ya kamata a salida ku ba mu timeline cewa from now to so so time za ku gyara kamfanin man fetur, za ku yi kaza, za ku yi kaza. Idan bai kaza ba, shikenan fari ku tsige mu. Ka ce 1st August, today is September, kuma ka ji ka fito kai addressing din ƙasar cewa these are the problem da suka faru yasa bara mu haɗa matatan man fetur na ta fara aiki ba. A'a, kawai wannan muke expecting saboda kawai a raina 'yan Najeriya. To wallahi hakurin ya biya yayi yawa. Wannan hakurin namu yayi yawa. Shi sa ɗaya daga cikin malamai ke faɗa, "Is enough to be wicked, but it's not enough to be good." Wallahi hakurin mu namu ya ƙare, ba mu san me za mu ga al'umma ba. How ka ce a sai mai ɗaya takwas wani abu a NNPC dan gidajen yan cuwa sai abin da suka ga dama kenan. Akwai wanda suka sai da shi a yanzu da ₦950. Idan ka ce NNPC sai su 850, sai an sai shi 1,000 da wani abin ta ina?
Jama'a, ga wani sabon bala'in ya ƙara kunno kai. Wai litan man fetur a wasu guraren 1,300. A yayin da muke sallan magarib, na ji wani yana hira a kasuwar mu cewa yana cikin gidan mai ana sai da man fetur 900 tara, kamun layi ya zo kan shi, a kan idon shi aka maida shi ₦1,000 da naira 50. Nan take suka ƙara 150. Yayin da na taho akan babur ɗina a hanya, na sha kwata 1,700, kwata fa. Kamun ƙaraso gida, na ƙara tsayawa wani guri zan yi siyayya, nan kuma na ji ana hira ko ina an rahe man, amma akwai gidan mai ɗaya can kuma nesa bayan gari ne, suna ba da shi 1,300 lita. Ubangiji Allah ya mana maganin wannan masifa. Yanzu fa komai ne da ya ƙara kuɗi, komai ne ya ƙara kuɗi. Duk abin da ake sa kuɗi a siya, tun daga na kan ₦5 har zuwa na kan miliyan 1, komai ya ƙara kuɗi. To saboda haka dai mu ci gaba da addu'a kawai, mu koma da Allah, mu mai da lamarin mu ga Allah. Mu dai mun tabbatar ba ƙaunan mu ake ba, ba kuma son mu ake ba. Allah ne ke son mu, shi dai halicci bayinsa. Allah ya mana maganin wannan musiba, Allah ya mana maganin wannan bala'i. Kai, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta karyata zargin da ake na rashin jituwa tsakanin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima, inda aka bayyana cewa dangantakar shugabannin biyu na nan da karfinta. Babban mataimaki na musamman kan harkokin yada labarai da sadarwa ga mataimakin shugaban ƙasa, Stanley Nkwocha, ne ya sanar da haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a bikin cika shekara 58 na mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima. Nkwocha ya bayyana zargin a matsayin makirci mara tushe wadda ba su nuna gaskiyar al'amari a Aso Rock. Sanarwa ta jaddada cewa Shettima wani muhimmin ɓangare ne na gwamnatin Tinubu, inda yake baiwa Tinubu cikakken goyon baya da kuma kwarin gwiwa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe, sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.